Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani. Kashi na 48 kuma kashi na ƙarshe. Zaman 'yan bori ta yi tare da fasa kuka, mutuwar Abdullahi ta dawo mata sabuwa dal. Cikin kuka take faɗin, "Allah ka yafe min, na jefa ɗana cikin masifa." Bayan ta gama koke-kokenta ta tashi ta wuce ɗakinta cikin tarin kunya da baƙin ciki. A ɗakinta ma faɗi take, ina ma baya za ta dawo da na gyara komai. Umma kuwa yau daɗi ta ji, domin haka ne kaɗai zai yi maganin mama. Washe gari mama ta tattara wa Zainab kayanta ta raka ta gida tare da bawa iyayenta haƙuri, domin ta riga ta gaya musu nufinta na son yayansa ya aura. Washe gari dattijo ya koma cikin farin ciki, duk da cewa daman bai zo da sanin auren ba, amma jiya kaɗai hankalinsa ya tashi. Asma'u kuwa ba ta san wainar da ake toyawa ba, ranta fes. Kafin 40, Abdallah ya mulmule ya yi dimurmur. Kwanansa 45 dattijo ya zo tafiya da su. Umma bata hana su ba, a ranar ya kai ta gidan Inna ta kwana can, washe gari ya je ya ɗauke ta suka wuce. Bayan komawarsu dattijo ya kula Asma'u ba ta kiran sunan Abdallah, don haka ya tsare ta ta gaya masa dalili. "Kawai ba na son kiran sunan ne, ni kuma so nake a kira, don haka na saka masa. Idan kina son barin ciki na, ki kira sa da su farin ciki na, ki kira shi da sunansa." "An gama, ranka ya daɗe." Tun daga wannan lokacin take kiransa Abdallah. Soyayya sosai dattijo ke nuna masa, tamkar ya maida su ciki. Asma'u na wa dattijo biyayya, shi ma yana mata domin yana gudun ɓacin ranta, don haka suke jin daɗin zama tare da junansu. Lokacin da Abdallah ya cika shekara 1 yana yawonsa ko'ina, yayin da babansa ya sabar masa da wasa. Rabon da ya ga Faruk ya ma manta, domin baya zuwa gidansu Zainab, sai dai ya tura musu kuɗi. Jira yake a yaye Abdallah sannan ya ɗauko Faruk ya haɗe su. Shekara 1.5 aka yaye Abdallah, gurin Inna aka kai sa. Bayan ya yi sati 2 Umma ta ɗauke shi, dama tuni Faruk na gurinta, don tun ranar da dattijo ya kai wa Inna Abdallah ya ɗauko Faruk ya kai wa Umma. Watansu guda gurin Umma ya zo ɗauko su. Bai zo da Asma'u ba, a cewarsa duk wadda ke son ganin ta ya je gidansa. Yanzun nan baka zo da Asma'u ba? Umma ba ta jin daɗi ne. Me ke damunta? Ciki ne ke bata wahala. Kawar da kai Umma ta yi tare da faɗin, "Allah inganta, yanzu kuma ai baka jidar mata yara ba, sai ka bar su nan rai nan sai ta ji dama." "Umma, na fi son in ji ina jin su kusa da ni, ba zan bari su dame ta ba. Nan ma ai ba cinye su zami ba, idan ta ji sauƙi ka zo ka ɗebe su, ba su fara zuwa makaranta ba bare ka ce, ni na so ma ka bar min sunan ne." Buɗe baki dattijo ya yi, "Ki dai ba mu yaranmu, nan da sati 2 zan zo na ɗauke su, idan mun samu wasu ma baki ɗaya." "To, rasa kunya, na ji." Haka ya koma shi ɗaya, da kansa yake jinyar Asma'u. Ta yi amai ya wanke, ta rairaya, babu irin wadda ba ta gani. Bayan wata 8 ta haifi yarinya mace wacce ta ci sunan Umma, wato Aisha. Da jin haihuwa Umma da 'yan biyunta suka kama hanyar Lagos. A karon farko sosai su dattijo suka ji daɗin ganin Umma gidansu. Ranar suna kuwa duk dangi nan suka hallara, kowa na yaba tsarin da haɗuwar gidan dattijo tare da yaba irin kyan da Asma'u ta yi. Matar Mansur ce kaɗai ƙawarta a garin, sosai suke shiri tare da bawa juna shawara. Sati guda suka yi ciki har da Hajiya da Maryam da Naja'atu. Ranar da su koma, bayan dattijo ya ga tashin motar su, hawaye ya share sakamakon tunawa da yi da Abdallah. Bayan wata ɗaya, Inna tare da baban Asma'u suka kai musu ƙarin cikin ƙarin suka kai musu farin ciki gaba ɗaya baya kwatantuwa, sai dai da ƙyar suka yadda suka kwana ɗaya, washe gari suka wuce. Alhaji Babba kuwa shine ya kawo su Faruk da Abdallah, sannan ya ga guri. Da ƙyar Abdallah ya bar Alhaji Babba ya tafi, domin sun shaƙu zamansa a gidan. Bayan shekara 15, Hajiya Asma'u ce kwance kan cinyar Alhaji Umar yayin da yake shafa gashin kanta yake faɗin, "Kullum ina gode wa Allah da ya mallaka min ki a matsayin uwar yarana biyar. Ko a haka kika tsaya na gode wa Allah.
Kin ga idan na haɗa da Faruk yara na shida, amma har yanzu bana cire rai ba. Ina son ki haifa min mai sunan kakata Hajiya. Wai an ce, wai Anne, yaushe ka fara son sunan Hajiya ne? Wallahi Anniya, tun bayan rasuwarta na ji ina son yi mata takwara. Ɓata rai Asma'u ta yi tare da faɗin, ni ce Anniya, ke kika fara ce min Anne ai. To tun da ka ce har yanzu ƙuruciya ta ƙi bari na, ba sai ka haƙura ba kamar da? To ai ni kuma yanzu ne ƙuruciyar ta fara kama ni. Ki yi haƙurin, kin ga ke kin daɗe da shi. Duka ta kai masa yayin da ya shiga ramawa. Suna cikin haka wata zazzakar murya na jiyo tana faɗin, "Daddy, ka gan shi ko? Wayyo wuyana, cikina, Daddy zai kashe ni." A guje yarinyar ta shigo yayin da dattijo ya yi gaggawar sakin Asma'u ya bi yarinyar da kallo, yayin da ta yi saurin shigewa jikin Asma'u tana faɗin, "Mommy, wallahi sai na rama." Bayan ta Asma'u ta shafa, na san Faruk ne. Mama na, sai dai ki rame domin ya fi ƙarfinki. Abban Ummi, ka gaya wa waɗannan ƙartan su daina taɓa min yara, musamman Farumani mamana. Amma yana damba da ita, tsoro nake kar. Hannu dattijo ya ɗaga mata, cikin sauri ta tsuke bakinta. Yaran ya kira gaba ɗaya, mata huɗu maza biyu. Idonsa ya maida kan Faruk ya ce, "Ban hana ka damba da ummata ba?" "Daddy, tsokana ta take mana cikin mota." "Ko me za ta yi, kar ka sake taɓa ta. Idan ka dawo ka gaya min, ba na son wasan dambace, ka ji ko?" "Daddy, ni sai na rama." "Ki zo nan wajen idan ban ci uwarki ba." Daga dattijo har Asma'u baki suka buɗe gaba ɗaya. Umar halin dattijo ya kwaso, har zage-zagen da baƙar zuciyar, yayin da Abdullahi yake ko da yaushe cikin fara'a da wasa da dariya. "Faruk, gabana kake zagar min uwa? Ai kuwa sai ta rama." Karab dattijo ya riƙe Abdallah tare da faɗin, bakinsu ɗaya, "Zo ki rama, zo ki rama kansa mamana." A guje ta taho yayin da Faruk ke faɗin, "Brother, yi mata ƙafa." Yadda Faruk ya ce masa ya fara, don haka Aisha ta kasa zuwa gare shi. Haki dattijo ya fara, don haka ya saki Abdallah yana faɗin, "Watan ƙarfinku ya kawo wuyan kuke ba ne." Ita ma Aisha tuni ta koma jikin Asma'u yayin da ƙannenta ke mata dariya. Bayan fitan dattijo, Faruk ya matsa kusa da Asma'u ya ce, "Mommy, kin tambayan mana Daddy akan maganar zuwa gidan Umma gobe?" "Eh, ya bari, amma iya ku biyu." "Saboda me?" "Auta kawai za a cire mana, tare da za mu gaba ɗaya." "Ai ka san halinsa Faruk, idan ya yanke hukunci baya canzawa. Ya ce ku je abinku, idan za mu taho, za mu taho da su, kaga idan mun tashi ba sai mu dawo har ku ɗin ba." Cikin ɓacin rai ya ce, "Shikenan, na gano ku, ke da Daddy kun fi son yara mata, shi yasa kuke mai da su uwa wasu bindina, duk inda za ku suna manne da ku. Shi yasa Aisha ta raina mutane, ko mai aka yi sai ta gaya muku. Mommy, Daddy, kin gansu ko?" Abdallah da shigowarsa kenan ya ce, "Ai munafuka ce yarinyar nan, haka take haɗa ni da ummati." Murmushi Asma'u ta yi yayin da dattijo ma ke ɗakinsa yana faɗin, "Hakan shine daidai yarana." Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan labari wanda na wa laƙabi da Baya Ba Zani. Allah ya sa a ƙaru da darasin da ke ciki, kurakuran da ke ciki kuma Allah ya yafe mini. Kada dai ku manta, wannan littafi na Baya Ba Zani ya samu rubutu ne daga fasihiyar marubuciya, wato Fadila Lamido, ni kuma Mama Aisar na jagoranci karanto muku shi. Kada dai ku manta ku ci gaba da danna mana liking tare da yin subscribe na wannan channel namu. Mun gode, sai kun sake ji daga gare mu.